Wato idan muka tsaya muka yi wannan ƙoƙari, muka tabbatar da wannan abubuwa, ƴaƴanmu suka ɗauka, jikokinmu suka ɗauka, duk muna nan muka ga wato ingancin ɗaukar nasu da komai da komai, wato ya zama ba mu zama sababi cikin wancan abu da manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Saboda haka wanda suka ɗau irin wannan azima ta musulunci da wannan amana da suka ɗauka, wajibi ne akan su, sawa'an malamai ne kuma sarakuna ne, yan kasuwa ne, domin dama addinin haka yake, ba ya tafiya sai da haɗuwar waɗannan guda uku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa sai da Abubakar shi taimake shi. Abubakar kowa ya sani tajiri ne, mutum ne mai dukiya da gaske. Addini bai tafiya dama sai da haka, sai da haɗuwa, sai da sarakuna, su ne jagaba, saboda su ne suke da hannu, su za su yi da hannu. Malami shi kuma shi ne mai faɗa, shi ne wanda zai hango ya hango ya farfaɗi, sarakuna kuma su zartar, masu dukiya kuma su taimako da fadalar dukiyarsu a cikin irin wannan ayyuka. To in suka sake duk baki da suka zauna, sai su zama su ne sababin wancan abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan su tarayya a kenan a cikin addini. Wato ko da tarayya a duniya, rayuwa a duniya wannan aikin banza ne, ba za su tadda wani abu a can ba na rayuwar duniya bayan su, rayuwar duniya bayan su, addini rayuwa bayan su, ya zama su ne sababi shi zai tadda su. Irin wannan aiki shi ne wanda ko ka mutu yana nan yana tadda kai ka asusa irin wannan abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan dan adam ya mutu aikin sa ya yanke sai abu uku. Abu uku nan wato malamai sun faɗa masa ma'anoni uku nan duk ta tarar da abu wajen 10. To wannan aikin yana daga cikin yin wannan abin da ko da mutum ya tafi wato yana tadda shi. Yanzu masalan wanda ya asasa wannan abu shine Malam Muhammad Almajiri. Yanzu duk abin nan da aka yi yana tadda shi, duk abin nan da aka yi a cikin diwanin sai daga nan ila yawmal kiyamati, wanda zai zo wannan makaranta ya yi amfani da shi, ko ya zo ko da shi ya zo ya tsaya ya ji wani abin da zai amfana, wato duk ladan wato sai a rubuta ma a diwanin sa kamun a ba ku da suka yi wannan hidima. To saboda haka wato wannan abu duk hikimar sa dai, wato ba zan tsare ta muku zance da yawa ba dan zan tuka don yan gare. Wato saboda haka dai wannan zaburar da mu ne mu zabura kawai mu ta ƙoƙari wato a cikin wannan zamani wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama yana faɗin wannan zamani, ya ce zamani zai zo wato fitina a cikin zamanin ta zama mutum ya wayi gari yana musulmi kamun yamma ya zama kafiri, ko yamma yana musulman kamun safe ya zama kafiri. Menene faɗa wata kalma faɗa da zai haffafe ta musulunci, abin da zai ja masa kenan ya haffafe wata kalma ta musulunci ya yi istihza'i da ita, ko wani zunubi ya haffafe shi. To wannan duk a cikin wannan halaye yake, yanzu a cikin wannan halaye yake bai da iri wanda yake masu hankali wato sun sani addini ba shi da gata yau sai irin waɗannan abubuwa da ake yi su ne gatan addini yau. Wato ba shakka su ne gatan addini yau. Taruwa irin ta Allah irin wannan tana da wuya. Saboda haka wato yan duka da ina kiran ku dai mu tashi mu zabura dai mu koyi da irin waɗannan ayyuka din mu sarakuna su yi da sarautar su, masu dukiya su yi da dukiyar su, malamai su kuma su taimaka da ilimin su. Da tara irin wannan abu yayi yawa ko ana da ko ana, ba wai mu kaɗai mu dinga yi ba. To kuma ina roƙon Ubangiji tabaraka ta'ala dai wannan aiki ya zama karɓaɓɓe ne, Allah kuma ya zartar da wannan albarka a wannan wuri ta zarce wato Allah ila yawmil qiyamati. Allah kuma ya yawaita misalin irin waɗannan wurare a cikin wannan ƙasa ta mu mai yawan albarka, ƙasar musulunci. Allah kuma ƙasashen musulunci dukan da suke, Allah ya yawaita irin waɗannan albarku a cikin su da alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato da sai musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake kun kosa daga cikin sa, duk kuna ji ana ta gaya muku koyaushe. Wato saboda haka ba za mu yi shiga cikin maimaita shi ba. Ku riƙe san annabi sallallahu alaihi wasallam, ku riƙe abin da yake duk harka ta annabi, duk abin da yake tsanin ku zuwa ga manzo Allah ku riƙe shi. Saboda haka yanzu manzo Allah muna da shi, muna da shi, amma muna da tsare ku zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne shehunan nan masu riƙe mai zuwa nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nuna mana manzo Allah ko shine nuna mana Allah, shine sunan Allah tabaraka wa ta'ala. Mu riƙe wannan da kyau. Allah ya mana tawfiki tare da tafsiri baki ɗaya. Allah ya ba mu imani kamili. Allah ya kiyaye mu daga shubuhohin da ke cikin wannan zamani. Allah ya kiyaye mu daga shubuhohin wannan zamani. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye zuriyar mu, ya kiyaye wato masoyan mu da zuriyar su duk baki ɗaya. Allah ya ije mana abin da ya himmance mu da wanda bai himmance mu ba ma. Allah kuma ya ba wa ƙasar nan ta mu zaman lafiya. Allah ya kawo mana aminci da kwanciyar hankali baki ɗaya. Masu kawo mana da fitina Allah kai mana maganin su, wanda muka sani da waɗanda duk ba mu sani ba Allah ka maganta mana. Allah ka taimaki kuma shugabannin mu, Allah ya taimake su, Allah ya sa su taimaki musulunci, Allah ya taimaki Islama da su da musulmai baki ɗaya. Haka har ashabul islam dukan da suke Allah ka taimaka musu. Allah ka taimaki musulunci da musulmai baki ɗaya. Allah ka taimaki musulunci da musulmai baki ɗaya. Allah ka taimaki musulunci da musulmai baki ɗaya. Allah kuma ya saka muku da alheri. Kowanne daga cikin ku Allah ya biya masa bukatarsa, Allah ya sare masa lamuransa, Allah ya sanya mu dukan mu fatiha ne ga khairi magali ga sharri bijahin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina san ko da ke magana ce galibi ina faɗarta a mazaunan tafsiri da mazaunan tafsiri da mazaunan maulidi, na kan faɗi irin waɗannan magana, na kan faɗi ta da yawa. Na san ku galibin ku duk kuna zuwa nan, amma yayi waɗansu la Allah a nan ba su halartar irin waɗannan mazaunai nawa ba, ko suna zuwa ba su je nan da na faɗi wannan ba. Jimlan magana dai akan sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam, jimlan magana ga waɗanda suke nuna wai ba za a yi tawassuli da annabi ba, wanda Allah ya tabar da su sun taɓe ba za su samu rahama Allah ba. To jimlan magana abin da za a faɗi kan manzo Allah ba wanda yake da tsani Zuwa ga Allah sai annabi. A magana ɗaya ta isa, hadisi ingantacce wanda malaman hadisai su yi sun rawaito, an karɓe su gun annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Adamu alaihi salam sanda ya ci itaciyar aljanna, da Allah ya fito da shi daga aljanna, Allah ya fito da shi tufafin aljanna duk ya bar shi, a komo da shi duniya, ya ta tuba, ya ta tuba, yana istighfari, bai ji Allah ya masa albishir da an karɓi tubansa ba. Ga kuma malaiku suna zuwa gunsa, bai ji an karɓa ba. Sai shi to Allah dai saboda Muhammad ka gafarta mu. Sai ya tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce saboda Muhammad Allah ka gafarta mu. Sai malaika Jibril ko sai Allah ya ce tambaye ka ce na ka san Muhammadu, ban ko riga na yi shi ba. Sai ce iya, yanda Allah ya halice ni ya busa min rai a jikin ya to na gani, sai na dubi kafa al'arfi, sai na ga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai na san la ilaha illallah wannan shine Muhammadur Rasulullah. Sai na san suna ne na wani wanda ya fi soyuwa kowa a gunsa. Saboda me? Saboda bai raba sunan wani da nasa ba sai na wannan. To tunda na ga gama sunansa da nasa, na san ba irin sa a gunsa. Saboda haka ne ya tsani da shi dan ya gafarta mu. Sai Allah ya ce to aje a gaya masa tun da kare wato lalle yadda ka faɗan nan gaskiya ne, Adamu kai gaskiya, shine mafificin halitta a gona. Shi ba dan shi ba da ban yi ka ba, da ban yi sama ba, da ban yi ƙasa ba, da ban yi al'arshi ba, da ban yi kursi ba, da ban yi aljanna ba. Tun da ka roƙi shine ƙarshen annabawa kuma a cikin zuriyarka, tun da ka roƙe ni saboda shi je kana gafarta maka. Wannan hadisi ne sahihi, wanda duk ya ce da ko wannan hadisin ba sahihi ba ne, ƙarya yake. Ku ce ni na faɗa, ya zo gona nuna masa ingancin wannan hadisi. Hadisi nan ga ta ce wanda duk ya sauka wannan hadisi kafiri ne, ya fita daga musulunci. Babu shakka manzo Allah shine tsarin kowa da kowa. Wannan irin waɗannan hadisai muna da su da yawa. To wanda yake tawassuli da manzo Allah fita daga addini ne, fara daga Adamu alaihi salam. Annabi Adam uban mutane shi fara tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun manzo Allah bai samu ba sallallahu alaihi wasallam. Wato shi fara tawassuli da aka ce an gafarta mar, to an yi mar rahama saboda shi, Allah ya yarda shi. To wannan hadisin nan ku haddace shi, hujja ne ga dukkan mariji wanda yake makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haddace da Arabiya bai haddace da Hausa kamar yadda na faɗa ɗin nan. Yadda na faɗan nan ku haddace, ko Allah ya tambaye ku ku ce abuna kuka yi, ba zan yi kowa gaban Allah ba. Allah ya yarda wannan hadisi ne ingantacce a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu, a littattafan ayyukan hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ne faɗi wannan magana. Ba shakka Annabi Adam ya tawassuli da shi saboda shi an gafarta wa Annabi Adam. To ku riƙe wannan hadisin da kyau, ku haddace wannan yadda hadisi yadda yake, ku samu rabo a gun Allah Tabaraka wa ta'ala, ku samu rabo cikakke na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya mana wafaqa baki da Allah ya kara mana san Annabi, Allah ya kara musu albarka, Allah ya amfani zuriyar mu baki da Allah ya sa su salihai ne bayan Allah, waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka wa Shehu da alheri wannan wa'azi da yayi. To kuma dan uwan mu dai Alhaji Sanusi ɗan Tata ya ce yana da magana ta minti 1.
Wato abin da zan faɗa, Shehu ya na bahar da ni kan wannan abu, dama ne dai zan faɗa, to amma yana da kyau in faɗe shi yanzu. Shi ne yara waɗanda aka ɗaura aure sun huɗu ne ko?